Assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman Indiya. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jaruma Deepika Padukone, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumar. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jaruma Deepika Padukone 'yar wasan Indiya ce wacce take aiki a fina-finan Indiya, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman fina-finan da suka fi samun kuɗi a harkar fim a Indiya. Kuma an haife ta 5 ga watan Janairu 1986, wanda ya daidai da shekara 36, kuma an haife ta a Kafe Hanje ke Dama. Jaruma Deepika Padukone ta fara fitowa allo a shekara ta 2006, kuma ta fara fitowa a fim ɗinta na Kannada mai suna Aishwarya, inda ta taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin fim ɗin. Sannan fitowar ta na gaba shine fim ɗin Ocean T. Sannan mahaifinta mai suna Prakash Padukone tsohon ɗan wasan badminton ne, kuma na ɗaya daga ya kasance a matsayi na ɗaya a duniya, wanda ya samu a 1980, a wani shekarar da ya zama daidai da shekarar ta farko da ya lashe gasar badminton Open of England. Kuma an bashi lambar yabo ta Arjuna wanda aka bashi 1972, da kuma Padma Shri Bhawan wanda aka bashi 1982 da kuma gwamnan India. Kuma an haife shi 10 ga watan Yuni 1955, wanda ya daidai da shekara 67. Sannan jaruma ta yi fitattun fina-finai wanda suka shahara kamar su Happy New Year wanda ya fita 2014, kuma fim ɗin ya haɗa da jarumai kamar su jarumi Shah Rukh Khan da kuma jaruma Deepika Padukone, sai kuma jarumi Abhishek Bachchan, sai kuma jaruma Gauri Khan, da kuma jarumi Sonu Sood, da kuma jarumi Sajid Khan, sai jarumi Jackie Shroff da kuma Boman Irani, sai kuma jarumi Vivan Shroff. Kuma wannan fim wanda ya bada umarni a cikin wannan fim shine Farah Khan, wannan shine ya rubuta shi, kuma wanda ya editing din bidiyon ne shine Anand Sura da kuma Tushar Prakash. Sai kuma jaruma Deepika Padukone ta yi fina-finai kamar haka, kamar Chennai Express wanda ya fita 2013, sai fim ɗin Ram Leela shi ma ya fita 2013, sai kuma fim ɗin Ocean T Om shi ma ya fita 2007, sai Bajirao Mastani shi kuma ya fita 2015, sai kuma Extra Return of Xander shi ma ya fita 2017, sai kuma fim ɗin Mahabharat da dai sauransu. Sai ƙanwar jaruma fitacce a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, wato Deepika Padukone, ƙanwata mai suna Anisha Padukone, ita ma jaruma ce. Kuma Deepika an haife ta ranar 2 ga watan Fabrairu 1991 a Bangalore da ke India. Kuma ƙwararriyar 'yar wasan golf ce, kuma ta shahara a kasancewarta ta ƙanwar fitacciyar 'yar wasan fina-finai wato Bollywood, wato Deepika Padukone. Kuma Anisha ɗiyar ɗan wasan badminton ne na India Prakash Padukone. Sannan jaruma Deepika Padukone ta auri jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, wato Ranveer Singh, kuma shi ma an haife shi a ranar 6 ga watan Yuli 1985, wanda daidai da shekara 37, kuma an haife shi a Mumbai da ke India. Kuma ya auri jaruma Deepika Padukone 2018, sannan kuma ya yi fina-finai kamar su Bajirao Mastani, kuma tare suka taka rawa tare da jaruma Deepika Padukone, da kuma fim ɗinsa mai suna Ram Leela da kuma Band Baaja Baaraat da dai sauran fina-finansa. Sannan a cikin jerayen sunayen jarumai, Deepika Padukone ta kasance tana ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Indiya da suka fi samun albashi, in take samun kusan dala miliyan 10 a duk shekara daga fina-finanta, da kuma tallafi da ya kai jimillar kuɗi dukiyarta da ya kai naira biliyan 40. To, kaɗan daga cikin tarihin jaruma Deepika Padukone. Yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Yanzu ku biyo mu kai tsaye. Sunanta Deepika Padukone. Sunansa Prakash Padukone.
Akwai Happy New Year, sannan akwai Chennai Express, sannan akwai Ram Leela, sannan akwai Tamasha, sannan akwai Ashwari, sannan akwai Zero, sannan akwai Muhabarat da dai sauransu. Mai sunanta Anisha. 'Yar addinin Hindu ce. Tana 'yar shekara 17. San Filmfare Award ta ɗauki Most Popular Personality da dai sauransu. To, kaɗan daga cikin tarihin jaruma Deepika Padukone, kuma jaruma ce wacce aka santa a duniya baki ɗaya. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku. Kuma mun gode, kuma mun bar ku lafiya, kuma ku ci gaba da subscribing a wannan tashar ta mai suna Taskar Bollywood. Mun gode, mun bar ku lafiya.